Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, kada a manta muna nan muna bayani ne akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. A yau za mu tashi daga babin da yake nuna cewa in mutum ya yi rantsuwa ya ga warware rantsuwar shine ya fi alkhairi, to ya aikata hakan. Na'am.
قال رحمه الله: باب ندب من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها أن يفعل ذلك المحلوف عليه ثم يكفر عن يمينه.
Babin da yake nuna cewa mustahabbi ne idan mutum ya yi rantsuwa akan zai yi abu ko ba zai aikata abu ba, to daga baya sai ya ga warware rantsuwar shine ya fi alkhairi, to ya warware ta, ya yi kafara.
عن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abdurrahman ɗan Samura, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce min:
وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك.
Idan ka yi rantsuwa akan abu sai ka ga cewa saɓanin wannan rantsuwar shine ya fi alkhairi, to ka aikata abin da ya fi alkhairi kuma ka yi kafarar rantsuwarka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه وليفعل الذي هو خير.
Wanda ya rantsuwa akan abu sai ya ga barin rantsuwar ko warware ta shine ya fi alkhairi, to ya kafara rantsuwarsa kuma ya aikata abin da ya fi alkhairi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إني والله إن شاء الله لا أحلف على يمين ثم أرى خيرا منها إلا كفرت عن يميني وأتيت الذي هو خير.
Wallahi ni insha Allahu babu yadda za a yi na yi rantsuwa in gane cewa barar rantsuwar shine ya fi alkhairi face sai na yi kafara ta rantsuwar kuma na aikata abin da ya fi alkhairi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لأن يلج أحدكم في يمينه في أهله آثم له عند الله تعالى من أن يعطي كفارته التي فرض الله عليه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayanku ya doge ya ci gaba a kan rantsuwarsa wacce ya yi a kan iyalansa shine ya fi masa zunubi a wajen Allah fiye da ya ba da kafararsa wacce Allah ya farlanta masa. Ma'ana mutum ya yi kafara shine ya fi masa alkhairi fiye da ya ci gaba da rantsuwarsa ya dage a kanta, saboda babu mamaki warware rantsuwar shine ya fi alkhairi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب العفو عن لغو اليمين وأنه لا كفارة فيه.
Babin da yake nuni akan cewa an yi afuwa mutum idan ya yi yasasshiyar rantsuwa cewa ba sai ya yi kafara ba.
وهو ما يجري على اللسان بغير قصد اليمين.
Abin da ake nufi da yasasshiyar rantsuwa ita ce wacce ake yi akan harshe ba tare da an yi nufi ba.
كقوله على العادة: لا والله وبلى والله ونحو ذلك.
Kamar yanzu mutum ya ce wallahi jiya mun je guri kaza, wallahi jiya ban yi kaza ba. To irin wannan wacce take zuwa ba tare da sani ba, wannan an yi afuwa, babu kafara a kanta.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Wato rantsuwa, kamar yadda muka yi bayani a hadisan baya, ta kasu kaso uku. Akwai yaminul ghamus, ita ce wacce ta gabata, wacce idan mutum ya yi rantsuwa a kan ƙarya Allah zai turbuɗa shi a cikin wuta, shi yasa ake kiranta yaminul ghamus. Akwai lagwul yamin, ita ce wannan ta biyu, Wato mutum ya yi rantsuwa ba tare da ya yi nufi ba. Sai kuma al-yaminul munaqida, mutum ya ce gobe wallahi ba zan je guri kaza ba, ma'ana rantsuwa wacce mutum zai kulla yana sani. Saboda haka Allah yake cewa a nan gurin Allah ba zai kama ku ba da yasassun rantsuwoyinku, amma zai kama ku idan ba ku yi kafara ba a rantsuwoyin da kuka kulla.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Kafarar rantsuwarku shine ku ciyar da miskinai guda 10 daga tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da iyalanku, ko kuma kuke musu sutura, ko kuma ku ‘yanta kuyanga.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم.
Idan ba ku samu yin ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ɗin can ba, wato ciyar da miskinai 10 ko yi musu sutura ko kuma ‘yanta kuyanga, to sai ku yi azumi guda 3. Wannan ita ce kafarar rantsuwoyinku idan kuka yi rantsuwa, kuma ku kiyaye rantsuwoyinku.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
أنزلت هذه الآية: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، في قول الرجل لا والله وبلى والله.
Ta ce wannan ayar ta cewa Allah ba zai kama ku a kan yasassun rantsuwoyi ba, an saukar da ita ne a gurin da mutum zai ce la wallah da kuma bala wallah, shine ma'anar wannan lagaw ɗin.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب كراهة الحلف في البيع وإن كان صادقا.
Babin da yake bayani akan cewa makaruhi ne mutum ya yi rantsuwa idan za a yi ciniki ko da da gaske yake.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب.
Yin rantsuwa a babin cinikayya yana iya sawa a siyar da haja, amma kuma yana lalata albarkar ciniki.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي قتادة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Abu Qatada, Allah ya yarda da shi, yana cewa na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
إياكم وكثرة الحلف في البيع فإنه ينفق ثم يمحق.
Na hane ku da yawan yin rantsuwa a lokacin cinikayya, saboda yawan yin rantsuwa a lokacin cinikayya yana sa a samu riba, daga baya kuma sai Allah ya kwashe albarkar riba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب كراهة أن يسأل الإنسان بوجه الله عز وجل غير الجنة، وكراهة منع من سأل بالله تعالى وتشفع به.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne mutum ya roƙi wani mutum wani abu, makaruhi ne mutum ya roƙi wani abu da fuskar Allah in dai ba aljanna ba. Sannan kuma makaruhi ne mutum ya hana wanda ya roƙe shi don Allah, ma'ana ya ce ka bani abu kaza don Allah, ko ya nemi ceto a bashi don Allah.
عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يسأل بوجه الله إلا الجنة.
Babu abin da ake roƙa da fuskar Allah sai aljanna.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من استعاذ بالله فأعيذوه.
Wanda ya nemi tsari da Allah to ku masa tsari.
ومن سأل بالله فأعطوه.
Wanda ya roƙa don Allah ku bashi.
ومن دعاكم فأجيبوه.
Wanda ya kira ku ku amsa masa.
ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه.
Wanda kuma ya aikata muku aikin alkhairi to ku rama masa.
فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه.
In ba ku samu abin da za ku rama masa ba, to ku masa addu'a ta yadda za ku ga kun rama masa.
حديث صحيح رواه أبو داود والنسائي بأسانيد الصحيحين.
Abu Dawud da Nasa'i ne suka rawaito waɗannan hadisan, kuma sanadan nasu suna kan sharaɗin Bukhari da Muslim.
باب تحريم قول شاها شاه للسلطان وغيره.
Babin da yake nuna cewa haramun ne a ce da mutum sarkin sarakuna.
لأن معناه ملك الملوك، ولا يوصف بذلك غير الله سبحانه وتعالى.
Saboda ba wanda ya cancanta a siffanta shi da wannan sai Allah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن أخنع اسم عند الله عز وجل رجل تسمى ملك الأملاك.
Sunan da ya fi kowanne ƙasƙanci a wajen Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutumin da ya kira kansa da sarkin sarakuna.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
قال سفيان بن عيينة: ملك الأملاك مثل شاهان شاه.
Shine duk ma'anarsu ɗaya.
باب النهي عن مخاطبة الفاسق والمبتدع ونحوهما بسيد ونحوه.
Babin da yake nuni cewa haramun ne a kira fasiki da kuma ɗan bid'a da ce ma haramun ne a kira fasiki da kuma ɗan bid'a da suna sayyid, wato shugaba, ko kuma makamancin haka.
عن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Buraida, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا تقولوا للمنافق سيد،
Kada ku ce da munafiki sayyid,
فإنه إن يك سيدا فقد أسخطتم ربكم عز وجل.
saboda idan ya zama sayyid to tabbas kun fusatar da Ubangijinku wanda yake mai girma da buwaya.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi ingantacce.
باب كراهة سب الحمى.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne mutum ya zagi zazzaɓi.
عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على أم السائب أو أم المسيب فقال:
An rawaito daga Jabir, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga wajen Ummu Sa'ib ko kuma Ummul Musayyib, sai yake cewa:
ما لك يا أم السائب أو يا أم المسيب تزفزفين؟
Ya ke Ummu Sa'ib, me yasa na ga kina harrakawa ne?
قالت: الحمى لا بارك الله فيها.
Sai ita Ummu Sa'ib ko kuma Ummul Musayyab sai take cewa zazzaɓi ne, Allah ya cire mata albarka.
فقال: لا تسبي الحمى، لا تصبي الحمى، فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita ki daina zagin zazzaɓi, saboda zazzaɓi yana tafiyar da kurakuran 'ya'yan Annabi Adam kamar yadda ziga-zigi yake tafiyar da daudar ƙarfi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب النهي عن سب الريح وبيان ما يقال عند هبوبها.
Babin da yake bayani akan haramun ne a zagi iska, sannan kuma babin yana bayani akan abin da ya kamata mutum ya faɗa idan iska ta taso.
عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abul Munzir Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا تصبوا الريح، فإذا رأيتم ما تكرهون فقولوا: اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku dinga zagin iska, idan kun ga abin da ba kwa so to ku karanta wannan addu'ar: Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Na'am.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
الريح من روح الله تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب.
Iska tana daga rahamar Allah, saboda haka wani lokacin takan zo da rahama, wani lokacin kuma takan zo da azaba.
فإذا رأيتموها فلا تسبوها، وسلوا الله خيرها واستعيذوا بالله من شرها.
Na'am. Ku roƙi Allah alkhairinta kuma ku nemi tsari daga sharrinta. Na'am.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi mai kyau.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح قال:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah yarda da ita, take cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya ga iska ta taso yana cewa:
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به.
Ya Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da yake cikinta da kuma alkhairin da aka aiko ta saboda shi.
وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به.
Ya Allah, ina neman tsari da sharrinta da sharrin abin da yake cikinta da kuma sharrin abin da aka aiko ta da shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب كراهة سب الديك.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne a zagi zakara.
عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Khalid daga Zaid ɗan Khalid Aljuhani, Allah ya yarda da shi, yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا تسبوا الديك،
Ku daina zagin zakara,
فإنه يوقظ للصلاة.
saboda yana tashin mutane sallah.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ya rawaito da sanadi ingantacce.
باب النهي عن قول الإنسان مطرنا بنوء كذا.
Babin da yake nuni cewa haramun ne mutum ya ce an yi mana ruwa ne da nau'i kaza, mana mutum ya danganta ruwan zuwa wani abu da ba Allah ba.
عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية في إثر سماء كانت من الليل.
Zaidu bin Khalid al-Juhani yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mana sallar asuba a Hudaybiya bayan an yi ruwa da daddare.
فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya waigo sai yake cewa da mutane, kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa mutane magana bayan an gama sallah.
قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب.
Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa bayina a yau sun kasu kaso biyu, akwai waɗanda suka waye gari suna masu imani, akwai waɗanda kuma suka waye gari suna masu kafircewa. Duk wanda ya ce an yi mana ruwa da falalar Allah da kuma rahamarsa, to wannan ya yi imani da ni ya kuma kafircewa tauraro. Duk wanda ya ce an yi mana ruwa ne saboda tauraro kaza ya yi guri kaza, to wannan ya yi imani da ni kuma ya kafircewa, tabbas wannan ya kafirce mun kuma ya yi imani da tauraro. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Mana Annabi yana hakaitowa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
باب تحريم قوله لمسلم يا كافر.
Babin da yake nuni akan cewa haramun ne mutum ya cewa da musulmi kafiri.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما، فإن كان كما قال وإلا رجعت عليه.
Idan mutum ya ce da ɗan uwansa ya kai kafiri, to tabbas wannan kalmar za ta koma wurin ɗaya daga cikinsu. Idan wanda aka faɗawa cewa shi kafiri ne kafirin ne, sai kalmar ta tabbata a kan shi. Idan kuma ba kafiri ne ba, sai ta koma wajen wanda ya faɗa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Abu Dhar yake cewa ya ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
من دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حار عليه.
Duk wanda ya kira wani da cewa kafiri ne ko kuma ya ce masa maƙiyin Allah kuma ba haka ba ne, to kalmar za ta dawo kan shi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب النهي عن الفحش وبذاء اللسان.
Babin da yake nuna cewa an hana yawan alfasha da kuma faɗan maganganu ba kai ba gindi.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء.
Mumini baya zama mai sukan mutane ko mai yawan la'anta ko mai yawan alfasha ko kuma mai yawan kwakyara, faɗan maganganu na banza waɗanda ba su da amfani.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya kyautata hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما كان الفحش في شيء إلا شانه.
An karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa alfasha ba ta taɓa kasancewa a cikin abu face sai ta munana shi.
وما كان الحياء في شيء إلا زانه.
Kuma kunya ba ta taɓa kasancewa a cikin abu ba face sai ta ƙawata abin.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya kyautata hadisin. Na'am.
باب كراهة التقعير في الكلام والتشدق فيه وتكلف الفصاحة واستعمال وحشي اللغة ودقائق الإعراب في مخاطبة العوام ونحوهم.
Na'am. Babin da yake nuna cewa makaruhi ne a dinga yin ƙaƙala idan ana magana. Sannan babin yana nuna cewa ba a so mutum ya dinga ƙoƙari sai ya yi fasaha ko ya yi amfani da kalmomi masu wahala a lokacin da yake magana daga magari.
عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هلك المتنطعون.
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗanda suke yin ƙaƙale idan za su yi magana to sun hallaka.
قالها ثلاثة. قالها ثلاثا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa haka har sau uku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Amr bin Al-As yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن الله يبغض البليغ من الرجال الذي يتخلل بلسانه كما تتخلل البقرة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ƙin mutumin da yake ƙaƙalan fasaha a lokacin da yake yin magana kamar yadda saniya take yin tauna da harshenta. Suna cewa abin da ya sa aka kamanta shi da saniya saboda da yawa daga cikin dabbobi in za su yi tauna suna yi da haƙori ne, amma ita saboda ƙaƙala da harshe take yi.
Na'am.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito, kuma Tirmizi ya kyautata hadisin.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا.
Waɗanda suka fi soyuwa a gare ni suka fi kusanci da ni ranar alkiyama daga cikinku su ne waɗanda suka fi kyawawan ɗabi'u.
وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة الثرثارون المتشدقون المتفيهقون.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda kuma suka fi nisa daga gare ni na fi kuma ƙin su ranar alkiyama su ne masu yawan surutu, su ne waɗanda suke ƙaƙala idan za su yi magana, sannan kuma idan suka fara zance to ba kai ba gindi haka suke yin shi.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya kyautata hadisin.
باب كراهة قوله خبثت نفسي.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne mutum ya ce raina ya lallace ko zuciyata ta ɓaci.
عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لا يقولن أحدكم خبثت نفسي، ولكن ليقل لقست نفسي.
Kada ɗayan ku ya ce zuciyata ta ɓaci, amma dai ya ce ba na jin daɗi a cikin zuciyata.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب كراهية تسمية العنب كرما.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne a kira inabi da karm.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسموا العنب الكرم.
Annabi sallallahu alaihi yake cewa kada ku dinga cewa inabi alkarm. Shi alkarm ɗaya ne daga cikin sunayen inab, amma Annabi sallallahu alaihi ya ce a daina ce masa wannan sunan.
فإن الكرم المسلم.
Ya ce saboda kalmar karm ana amfani da ita ne ga musulmi, mana lakabin musulmi ne, don haka a daina gaya wa inab wannan sunan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية: فإنما الكرم قلب المؤمن.
A wata ruwaya kuma alkarm shine zuciyar mumini.
وفي رواية للبخاري ومسلم يقولون الكرم، إنما الكرم قلب المؤمن.
Na'am, kamar yadda ya gabata.
وعن وائل بن حجر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تقولوا الكرم، ولكن قولوا العنب والحبلة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wannan hadisin na Wa'il bin Hujur, kada ku kira inab da karm, amma dai za ku iya kiransa inabi ko ku ce masa habala, duka sunayensa ne. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasin da za su zo nan gaba. Kafin lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, kada a manta muna nan muna bayani ne akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. A yau za mu tashi daga babin da yake nuna cewa in mutum ya yi rantsuwa ya ga warware rantsuwar shine ya fi alkhairi, to ya aikata hakan. Na'am.
قال رحمه الله: باب ندب من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها أن يفعل ذلك المحلوف عليه ثم يكفر عن يمينه.
Babin da yake nuna cewa mustahabbi ne idan mutum ya yi rantsuwa akan zai yi abu ko ba zai aikata abu ba, to daga baya sai ya ga warware rantsuwar shine ya fi alkhairi, to ya warware ta, ya yi kafara.
عن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abdurrahman ɗan Samura, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce min:
وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك.
Idan ka yi rantsuwa akan abu sai ka ga cewa saɓanin wannan rantsuwar shine ya fi alkhairi, to ka aikata abin da ya fi alkhairi kuma ka yi kafarar rantsuwarka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه وليفعل الذي هو خير.
Wanda ya rantsuwa akan abu sai ya ga barin rantsuwar ko warware ta shine ya fi alkhairi, to ya kafarar rantsuwarsa kuma ya aikata abin da ya fi alkhairi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إني والله إن شاء الله لا أحلف على يمين ثم أرى خيرا منها إلا كفرت عن يميني وأتيت الذي هو خير.
Wallahi ni insha Allahu babu yadda za a yi na yi rantsuwa in gane cewa barin rantsuwar shine ya fi alkhairi face sai na yi kafara ta rantsuwar kuma na aikata abin da ya fi alkhairi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لأن يلج أحدكم في يمينه في أهله آثم له عند الله تعالى من أن يعطي كفارته التي فرض الله عليه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayanku ya doge ya ci gaba a kan rantsuwarsa wacce ya yi a kan iyalansa shine ya fi masa zunubi a wajen Allah fiye da ya ba da kafararsa wacce Allah ya farlanta masa. Ma'ana mutum ya yi kafara shine ya fi masa alkhairi fiye da ya ci gaba da rantsuwarsa ya dage a kanta, saboda babu mamaki warware rantsuwar shine ya fi alkhairi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب العفو عن لغو اليمين وأنه لا كفارة فيه.
Babin da yake nuni akan cewa an yi afuwa mutum idan ya yi yasasshiyar rantsuwa cewa ba sai ya yi kafara ba.
وهو ما يجري على اللسان بغير قصد اليمين،
Abin da ake nufi da yasasshiyar rantsuwa ita ce wacce ake yi akan harshe ba tare da an yi nufi ba.
كقوله على العادة: لا والله وبلى والله ونحو ذلك.
Kamar yanzu mutum ya ce wallahi jiya mun je guri kaza, wallahi jiya ban yi kaza ba. To irin wannan wacce take zuwa ba tare da sani ba, wannan an yi afuwa, babu kafara a kanta.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Wato rantsuwa kamar yadda muka yi bayani a hadisan baya ta kasu kaso uku. Akwai yaminul ghamus, ita ce wacce ta gabata, wacce idan mutum ya yi rantsuwa a kan ƙarya Allah zai turbuɗa shi a cikin wuta, shi yasa ake kiranta yaminul ghamus. Akwai lagwul yamin, ita ce wannan ta biyu, wato mutum ya yi rantsuwa ba tare da ya yi nufi ba. Sai kuma al-yaminul munaqida, mutum ya ce gobe wallahi ba zan je guri kaza ba, ma'ana rantsuwa wacce mutum zai kulla yana sani. Saboda haka Allah yake cewa a nan gurin Allah ba zai kama ku ba da yasassun rantsuwoyinku, amma zai kama ku idan ba ku yi kafara ba a rantsuwoyin da kuka kulla.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Kafarar rantsuwarku shine ku ciyar da miskinai guda 10 daga tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da iyalanku, ko kuma kuke musu sutura, ko kuma ku ‘yanta kuyanga.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم.
Idan ba ku samu yin ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ɗin can ba, wato ciyar da miskinai 10 ko yi musu sutura ko kuma ‘yanta kuyanga, to sai ku yi azumi guda 3. Wannan ita ce kafarar rantsuwoyinku idan kuka yi rantsuwa, kuma ku kiyaye rantsuwoyinku.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
أنزلت هذه الآية: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، في قول الرجل لا والله وبلى والله.
Ta ce wannan ayar ta cewa Allah ba zai kama ku a kan yasassun rantsuwoyi ba, an saukar da ita ne a gurin da mutum zai ce la wallah da kuma bala wallah, shine ma'anar wannan lagau ɗin.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب كراهة الحلف في البيع وإن كان صادقا.
Babin da yake bayani akan cewa makaruhi ne mutum ya yi rantsuwa idan za a yi ciniki ko da da gaske yake.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب.
Yin rantsuwa a babin cinikayya yana iya sawa a siyar da haja, amma kuma yana lalata albarkar ciniki.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي قتادة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Abu Qatada, Allah ya yarda da shi, yana cewa na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
إياكم وكثرة الحلف في البيع، فإنه ينفق ثم يمحق.
Na hane ku da yawan yin rantsuwa a lokacin cinikayya, saboda yawan yin rantsuwa a lokacin cinikayya yana sa a samu riba, daga baya kuma sai Allah ya kwashe albarkar riba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب كراهة أن يسأل الإنسان بوجه الله عز وجل غير الجنة، وكراهة منع من سأل بالله تعالى وتشفع به.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne mutum ya roƙi wani mutum wani abu, makaruhi ne mutum ya roƙi wani abu da fuskar Allah in dai ba aljanna ba. Sannan kuma makaruhi ne mutum ya hana wanda ya roƙe shi don Allah, ma'ana ya ce ka bani abu kaza don Allah, ko ya nemi ceto a bashi don Allah.
عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يسأل بوجه الله إلا الجنة.
Babu abin da ake roƙa da fuskar Allah sai aljanna.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من استعاذ بالله فأعيذوه،
Wanda ya nemi tsari da Allah to ku masa tsari.
ومن سأل بالله فأعطوه،
Wanda ya roƙa don Allah ku bashi.
ومن دعاكم فأجيبوه،
Wanda ya kira ku ku amsa masa.
ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه،
Wanda kuma ya aikata muku aikin alkhairi to ku rama masa.
فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه.
In ba ku samu abin da za ku rama masa ba, to ku masa addu'a ta yadda za ku ga kun rama masa.
حديث صحيح رواه أبو داود والنسائي بأسانيد الصحيحين.
Abu Dawud da Nasa'i ne suka rawaito waɗannan hadisan, kuma sanadan nasu suna kan sharaɗin Bukhari da Muslim.
باب تحريم قول شاها شاه للسلطان وغيره.
Babin da yake nuna cewa haramun ne a ce da mutum sarkin sarakuna.
لأن معناه ملك الملوك، ولا يوصف بذلك غير الله سبحانه وتعالى.
Saboda ba wanda ya cancanta a siffanta shi da wannan sai Allah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن أخنع اسم عند الله عز وجل رجل تسمى ملك الأملاك.
Sunan da ya fi kowanne ƙasƙanci a wajen Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutumin da ya kira kansa da sarkin sarakuna.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
قال سفيان بن عيينة: ملك الأملاك مثل شاهنشاه.
Shine duk ma'anarsu ɗaya.
باب النهي عن مخاطبة الفاسق والمبتدع ونحوهما بسيد ونحوه.
Babin da yake nuni cewa haramun ne a kira fasiki da kuma ɗan bid'a da ce ma haramun ne a kira fasiki da kuma ɗan bid'a da suna sayyid, wato shugaba, ko kuma makamancin haka.
عن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Buraida, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا تقولوا للمنافق سيد،
Kada ku ce da munafiki sayyid,
فإنه إن يك سيدا فقد أسخطتم ربكم عز وجل.
saboda idan ya zama sayyid to tabbas kun fusatar da Ubangijinku wanda yake mai girma da buwaya.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi ingantacce.
باب كراهة سب الحمى.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne mutum ya zagi zazzaɓi.
عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على أم السائب أو أم المسيب فقال:
An rawaito daga Jabir, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga wajen Ummu Sa'ib ko kuma Ummul Musayyib, sai yake cewa:
ما لك يا أم السائب أو يا أم المسيب تزفزفين؟
Ya ke Ummu Sa'ib, me yasa na ga kina harrakawa ne?
قالت: الحمى لا بارك الله فيها.
Sai ita Ummu Sa'ib ko kuma Ummul Musayyab sai take cewa zazzaɓi ne, Allah ya cire mata albarka.
فقال: لا تسبي الحمى، لا تصبي الحمى، فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita ki daina zagin zazzaɓi, saboda zazzaɓi yana tafiyar da kurakuran 'ya'yan Annabi Adam kamar yadda ziga-zigi yake tafiyar da daudar ƙarfi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب النهي عن سب الريح وبيان ما يقال عند هبوبها.
Babin da yake bayani akan haramun ne a zagi iska, sannan kuma babin yana bayani akan abin da ya kamata mutum ya faɗa idan iska ta taso.
عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abul Munzir Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا تصبوا الريح، فإذا رأيتم ما تكرهون فقولوا: اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku dinga zagin iska, idan kun ga abin da ba kwa so to ku karanta wannan addu'ar: Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Na'am.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
الريح من روح الله، تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب.
Iska tana daga rahamar Allah, saboda haka wani lokacin takan zo da rahama, wani lokacin kuma takan zo da azaba.
فإذا رأيتموها فلا تسبوها.
Na'am.
وسلوا الله خيرها واستعيذوا بالله من شرها.
Ku roƙi Allah alkhairinta kuma ku nemi tsari daga sharrinta. Na'am.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi mai kyau.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح قال:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah yarda da ita, take cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya ga iska ta taso yana cewa:
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به.
Ya Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da yake cikinta da kuma alkhairin da aka aiko ta saboda shi.
وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به.
Ya Allah, ina neman tsari da sharrinta da sharrin abin da yake cikinta da kuma sharrin abin da aka aiko ta da shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب كراهة سب الديك.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne a zagi zakara.
عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Khalid daga Zaid ɗan Khalid Aljuhani, Allah ya yarda da shi, yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا تسبوا الديك.
Ku daina zagin zakara.
فإنه يوقظ للصلاة.
Saboda yana tashin mutane sallah.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ya rawaito da sanadi ingantacce.
باب النهي عن قول الإنسان مطرنا بنوء كذا.
Babin da yake nuni cewa haramun ne mutum ya ce an yi mana ruwa ne da nau'i kaza, mana mutum ya danganta ruwan zuwa wani abu da ba Allah ba.
عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية في إثر سماء كانت من الليل.
Zaidu bin Khalid al-Juhani yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mana sallar asuba a Hudaybiya bayan an yi ruwa da daddare.
فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya waigo sai yake cewa da mutane, kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa mutane magana bayan an gama sallah.
قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب.
Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa bayina a yau sun kasu kaso biyu, akwai waɗanda suka waye gari suna masu imani, akwai waɗanda kuma suka waye gari suna masu kafircewa. Duk wanda ya ce an yi mana ruwa da falalar Allah da kuma rahamarsa, to wannan ya yi imani da ni ya kuma kafircewa tauraro. Duk wanda ya ce an yi mana ruwa ne saboda tauraro kaza ya yi guri kaza, to wannan ya yi imani da ni kuma ya kafircewa, tabbas wannan ya kafirce mu kuma ya yi imani da tauraro. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Mana Annabi yana hakaitowa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
باب تحريم قوله لمسلم يا كافر.
Babin da yake nuni akan cewa haramun ne mutum ya cewa da musulmi kafiri.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما، فإن كان كما قال وإلا رجعت عليه.
Idan mutum ya ce da ɗan uwansa ya kai kafiri, to tabbas wannan kalmar za ta koma wurin ɗaya daga cikinsu. Idan wanda aka faɗawa cewa shi kafiri ne kafirin ne, sai kalmar ta tabbata a kan shi. Idan kuma ba kafiri ne ba, sai ta koma wajen wanda ya faɗa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Abu Dhar yake cewa ya ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
من دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حار عليه.
Duk wanda ya kira wani da cewa kafiri ne ko kuma ya ce masa maƙiyin Allah kuma ba haka ba ne, to kalmar za ta dawo kan shi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب النهي عن الفحش وبذاء اللسان.
Babin da yake nuna cewa an hana yawan alfasha da kuma faɗan maganganu ba kai ba gindi.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء.
Mumini baya zama mai sukan mutane ko mai yawan la'anta ko mai yawan alfasha ko kuma mai yawan kwakyara, faɗan maganganu na banza waɗanda ba su da amfani.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya kyautata hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما كان الفحش في شيء إلا شانه.
An karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa alfasha ba ta taɓa kasancewa a cikin abu face sai ta munana shi.
وما كان الحياء في شيء إلا زانه.
Kuma kunya ba ta taɓa kasancewa a cikin abu ba face sai ta ƙawata abin.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya kyautata hadisin. Na'am.
باب كراهة التقعير في الكلام والتشدق فيه وتكلف الفصاحة واستعمال وحشي اللغة ودقائق الإعراب في مخاطبة العوام ونحوهم.
Na'am. Babin da yake nuna cewa makaruhi ne a dinga yin ƙaƙala idan ana magana. Sannan babin yana nuna cewa ba a so mutum ya dinga ƙoƙari sai ya yi fasaha ko ya yi amfani da kalmomi masu wahala a lokacin da yake magana daga magari.
عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هلك المتنطعون.
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗanda suke yin ƙaƙale idan za su yi magana to sun hallaka.
قالها ثلاثة. قالها ثلاثا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa haka har sau uku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Amr bin al-As yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن الله يبغض البليغ من الرجال الذي يتخلل بلسانه كما تتخلل البقرة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ƙin mutumin da yake ƙaƙalan fasaha a lokacin da yake yin magana kamar yadda saniya take yin tauna da harshenta. Suna cewa abin da ya sa aka kamanta shi da saniya saboda da yawa daga cikin dabbobi in za su yi tauna suna yi da haƙori ne, amma ita saboda ƙaƙala da harshe take yi. Na'am.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito kuma Tirmizi ya kyautata hadisin.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا.
Waɗanda suka fi soyuwa a gare ni suka fi kusanci da ni ranar alkiyama daga cikinku su ne waɗanda suka fi kyawawan ɗabi'u.
وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة الثرثارون المتشدقون المتفيهقون.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda kuma suka fi nisa daga gare ni na fi kuma ƙin su ranar alkiyama su ne masu yawan surutu, su ne waɗanda Suke ƙaƙala idan za su yi magana, sannan kuma idan suka fara zance to ba kai ba gindi haka suke yin shi.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya kyautata hadisin.
باب كراهة قوله خبثت نفسي.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne mutum ya ce raina ya lallace ko zuciyata ta ɓaci.
عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لا يقولن أحدكم خبثت نفسي، ولكن ليقل لقست نفسي.
Kada ɗayan ku ya ce zuciyata ta ɓaci, amma dai ya ce ba na jin daɗi a cikin zuciyata.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب كراهية تسمية العنب كرما.
Babin da yake nuni akan cewa makaruhi ne a kira inabi da karm.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسموا العنب الكرم.
Annabi sallallahu alaihi yake cewa kada ku dinga cewa inabi alkarm. Shi alkarm ɗaya ne daga cikin sunayen inab, amma Annabi sallallahu alaihi ya ce a daina ce masa wannan sunan.
فإن الكرم المسلم.
Ya ce saboda kalmar karm ana amfani da ita ne ga musulmi, ma'ana laƙabin musulmi ne, don haka a daina gaya wa inab wannan sunan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية: فإنما الكرم قلب المؤمن.
A wata ruwaya kuma alkarm shine zuciyar mumini.
وفي رواية للبخاري ومسلم يقولون الكرم، إنما الكرم قلب المؤمن.
Na'am, kamar yadda ya gabata.
وعن وائل بن حجر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تقولوا الكرم، ولكن قولوا العنب والحبلة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wannan hadisin na Wa'il bin Hujur, kada ku kira inab da karm, amma dai za ku iya kiransa inabi ko ku ce masa habala, duka sunayensa ne. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasin da za su zo nan gaba. Kafin lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.